Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma Allah ya kama da babban jarumi. Kun san shi, kun san waye shi, ana gaya muku kuna gani ma kun san waye. Aka ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Babban jarumi, mu ne maka barka da zuwa. Da farko dai muna so ka gaya wa masu kallon ka sunanka.
Yawa, da farko dai sunana Abdallah Hassan Zain, wanda aka fi sani da Harisu.
To, tambayar mu ta farko da kai, wai shin kana harkar fim ne? Kuma in kana harkar fim, fina-finai nawa kai, wanne da wanne kai? Tambayar mu ta farko da kai yanzu, wacce muke so zaka gaya mana.
Yawa, ni ina harkar fim, amma da yake Daɗin Kowa yanzu dai nake shi na fi, saboda kan series film ne. Amma a baya akwai fina-finan da na yi, ina ga akwai Gagari 2019, sannan akwai wannan Matakin Ƙarshe, akwai Yanar Gizo-Gizo da dai sauransu duk ina na fito a ciki haka.
Duk da kai a ciki kenan?
Eh, duk na fito a ciki haka.
Kana so ka ce kafin ka fara shirin Daɗin Kowa fim ka fara yi kenan?
Eh, gaskiya kafin fara shirin Daɗin Kowa akwai fina-finan da na yi, da yake kuma muna ɗan comedy haka dai da dai sauransu haka.
A yanzu haka ma ko ana ɗan taɓa comedy kenan?
Eh, a yanzu haka ma ana taɓawa.
To, ya ka ji yayin da aka kira ka aka ce ga script ɗinka na Daɗin Kowa, ya ka ji a ranka?
Eh, gaskiya na ji daɗi sosai, saboda kaga ita ma harka ce ta media haka. Suka kira ni suka ce suna so in zo in yi musu shi wannan, in yi acting a cikin Daɗin Kowan. Gaskiya na ji daɗi sosai.
Kuma ka ji ka ba su yadda ake so, yadda suke so, kuma ka kai musu acting mai kyau.
A gaskiya ne, duk abin da suka samu muna iyaka bakin ƙoƙarinmu mu ga mun yi abin da suke so a yi shi.
To Abdallah, na ga a cikin shirin Daɗin Kowa almajiri ka fito. A'a, ka taɓa yin almajiranta ne ko koya abin yake, ka ba su abu 100% yadda suke so, ka yi acting sosai?
A'a, gaskiya ban taɓa yin, ba a taɓa kai ni wai almajiranta ba. Kawai ka gane yanayin abin da suka rubuto mana a script ne, kuma sannan muna zama da irin muna ɗan duba halayyar almajiran, irin characters ɗin shi, a nan muke ɗan tsitsintar wasu abubuwa muke yi don mu isar da saƙon da ya kamata.
To Abdallah, wanda aka fi sani da Harisu, idan aka haɗu da fans a hanya ana tsayawa a gaisa da su ne ko a'a banza ake musu a share su a wuce a tafi, ko ya abin yake?
A'a, ai kuma dole a tsaya a gaisa da su, saboda kaga su masoya masoya ne, kuma kowa yana da buƙata a ce yana da masoya, saboda masoya gaskiya ina alfahari da masoyana, tunda dai gaskiya ni dai in na haɗu da masoyana ina tsayawa in fahimce su, su fahimce ni yadda ya kamata, tunda kaga har hotuna ana yi da dai sauransu haka.
Ka taɓa yin waƙa ne ko kuma baka taɓa ba? Audio ka taɓa yi ko kuma bidiyo? Ka taɓa rera da kanka ko kuma hawa kake?
Eh, ina waƙoƙi gaskiya, amma musamman hip hop haka, irin na zamani haka. Sannan muna yin audio kuma muyi bidiyon sa haka.
Kana so ka ce kana shiga studio ka rera waƙa da karan kanka kenan?
Eh, muna shiga studio muna yin waƙa da kanmu.
Kuma ka ce hip hop kake yi?
Eh, hip hop nake yi.
Yanzu idan muka ce ka ɗan yi mana, za ka yi mana kenan?
Eh, zan muku insha Allah.
Muna jin ka.
Yauwa, akwai wata waƙa waƙan muka yi, zan ce da muka yi ni da wani babban abokina ne, Abdul Gatan Arewa. Ita ce Babbar Yarinya, wanda ni chorus ɗinta yana: "Babbar babbar yarinya, ke ce a raina ba ƙarya, babbar yarinya, ke ce muradin ruhina, baby girl I feel you, ke ce muradin ruhina, ki zo na baki soyayya, da ke ne zan cika burina, if you give me love I will give you, ke ce zan baiwa sirrina, babbar yarinya, in kin amince kin cika burina, babbar yarinya." Wannan shine chorus ɗin waƙar. Sannan kuma akwai verse ɗina da nake: "Babbar yarinya, babbar yarinya taka mai kyawun sura, aboki yau dai ga taka, na yau maka murna, na yau maka murna a fannin soyayya, yau dai kun dace, babbar yarinya." Ta wannan waƙar Babbar Yarinya kenan.
Ok, ita ce, ita ma hip hop ce kenan?
Ita ma hip hop ce wadda Abdul Gatan Arewa shi ya yi featuring ɗina.
Ok. To yanzu misali, kai a karan kanka wace kyauta kake so ka ga fans ɗinka ya baka?
Eh, ai kyauta dai ba a raina ta. Duk kyautar da fans ya bani ina alfahari da ita. Sannan ni ma ina alfahari da masoyana sosai gaskiya.
Matakin karatu yanzu a wane level kake?
Eh, yanzu dai har yanzu ina secondary ne. Yanzu dai gaskiya har yanzu ina matakin secondary ne, inda yanzu ina SS3. Mun yi JAMB, oh, sorry. Yanzu muna jira ne za mu yi JAMB sannan mu yi WAEC da NECO haka.
Ok, yanzu ana jiran kenan result ya fito ne ko ya abin yake?
Eh, muna jiran result ne ya fito kuma sannan lokaci yayi lokacin da za mu wannan. Saboda ka ga a wannan shekarar ne final da za mu gama secondary.
To mu dawo baya a cikin fim ɗin Matakin Ƙarshe. Wanne role ka taka a ciki?
Ok, na taka role ɗin jarumi ne dai haka, inda ni ma jarumi ne a cikin fim ɗin Matakin Ƙarshe.
Shi kuma Yanar Gizo, fim ɗin Yanar Gizo, me kai a cikinsa?
Eh, shi ma dai na taka role ne, na taka rawa ne wajen a matsayin ɗan wannan nake ɗan gidan.
Ka manta sunan ɗaya jarumin kenan.
Eh, na manta sunan shi gaskiya, amma ina cikin dai jaruman fim ɗin. Na.
Ya ka tsinci kanka lokacin da ka fara shiri normal film ko kuma Daɗin Kowa, baka samu challenging a gida ba? Irin a ce kana ƙarami ka a ce ka shiga fim waye wa irin dai abubuwan nan kai baka samu ba?
Eh to gaskiya dai ta ɓangaren iyayena dai haka a gida ban samu wannan ba. Kasancewar babana producer ne kuma director ne na Hazan Movies kenan. Sannan kuma iyayena gaskiya mamana ita ma dai tana son harkar haka da dai ƴan uwana duk suna son harkar. Da na shiga dai harkar gaskiya dai ta ɓangaren ƴan uwa dai ban samu wani challenge ba.
Ba wanda ya ce kaza kaza surutu irin na 'yan unguwa na waye na waye dai duka babu kenan.
Eh to ai daman dole za ka samu wani ƙalubale haka. Akwai dai waƴanda suke mun magana akan wai harka ce mara kyau ta banza dai haka harkar fim kaza da kaza. Ni kuma in dai ita dama harkar fim in dai har za ka tsaftace harkar ka to ba ka da wani damuwa. Amma in dai kuma ka ce za ka yi abun da bai dace ba ka ga dole wannan abun za ka girbe shi dai haka.
Idan ka shiga makaranta ya kake da abokananka na cikin makaranta da mutane, ya kake yi da su?
Eh to ka san a hankali a hankali za a saba ne. Kasancewar farko dai irin mutane wasu akwai masoya ko da yake daman duk inda kake dole za ka haɗu da masoyanka kuma akwai maƙiya dai haka.
Masoya ba?
Ba dai ma maƙiya ba waɗanda dai ba sa wannan ne. Dan akwai masoya saboda wasu dole za su goya ma baya, akwai waɗanda suke goya mana baya, akwai waɗanda suke nuna mana irin kaman kishi ko kuma baƙin ciki haka akan haka.
Ka ce yanzu kana da tarin fans a cikin makarantar kuma kenan.
A cikin makaranta ma alhamdulillah tunda har cikin aji ma kuma ba ma a cikin aji ba wani lokacin za ka ga haka har aji ake zuwa don a ganni haka ni da dai sauransu.
A ce ga Harisun Daɗin Kowa.
A ce ga Harisu.
To yanzu misali an ce duk maganganun da suke cikin fim haka za a ba ku ku haddace shi, to ya take kasancewa idan an ba ku?
Eh, in an ba mu script haka a rubuce kenan, irin abubuwan da za mu yi da maganganun da za mu faɗa haka.
Eh.
Muna tsaya ne in muka na tsaya na nutsu sai in karanta shi in ga abin da shi script ɗin yake ƙunshe da shi. Da yake zan ɗan yi akwai abubuwan da zan iya ƙarawa haka in dai har ba zan sauka daga abin da suke so ba don in ga abin yayi kyau haka shine.
To yanzu ka ce kana hana idonka bacci kenan kai ta karanta script har sai ka ɗauke shi a ka. Gaskiya idan haka abin yake kasancewa kuna ƙoƙari sosai.
Eh, gaskiya ne haka yake yi saboda dole sai ka nutsu ne akwai lokacin da za ka ɓata domin ka karanta ka ga ka haddace abubuwan da suke so a yi.
To yanzu me za ka ce da wannan tattaunawa da muka yi da DZ Hausa TV ta zo ta same ka har gida ake tattaunawa da kai?
Ok, gaskiya ina godiya da suka nemo ni suka zaƙulo ni suke yin mun wannan interview ɗin domin gaskiya ina godiya dai sosai. Sannan saƙon da zan bayar ga masoya na, ina ma'abota kallon fina-finan Hausa da waƙoƙin Hausa na soyayya ne da na faɗakarwa da kai ina har ma da masu hawan jini, to ga dama ta samu taku ta zo kusa. DZ Hausa TV suna daidai da waɗanda za su ringa nishaɗantar da ku tare da faɗakantar da ku da dai sauransu. Don haka ku ziyarci tashar DZ Hausa TV a YouTube channel kuma domin ku yi subscribing kuma sannan ma ku danna ƙararrawa domin da zarar sun sauke bidiyon su ku je kalal ku je ku yi subscribing suna sanar da ku dai haka.
Ka ce kai ka ji daɗin wannan tasha kenan.
A gaskiya na ji daɗin tashar DZ Hausa TV sosai da sosai.
To mun gode sosai Abdallah da muka kira ka ba mu lokacin ka muka zo muka tattauna da kai, da fatan nan gaba idan muka kira ka zaka zo ka ba mu haɗin kai kamar yadda ka ba mu wannan lokacin.
Insha Allah, insha Allah zan ba ku, kuma ni ma ina godiya sosai.
To mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙaro masoya.